Shin menene matsalanka a so? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu yi magana ne akan hanya, ko in ce hanyoyin da ya kamata kowa ya bi domin magance matsalan shi ta fannin so. Amma kamin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, da Allah in farkon zuwan ka kenan ko kuma ka manta ne baka taɓa mana subscribe button ba, don Allah ka mana subscribe. Sannan idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana like. Idan kana da maganan da za ka yi ko ƙorafi, ka mana comment. Mun gode. Shin menene matsalanka a so? Na san matsaloli suna da yawa daban-daban, kuma kowa da kalar tasa. Akwai wanda matsala ɗaya kawai ne yake damunsa, akwai wanda biyu, akwai wanda da yawa ne ba adadi. To insha Allah duk wannan bidiyon zai daidai da kusan kowa matsalan shi. Misali, akwai wanda matsalansa soyayyar gaskiya ce bai samu ba. Akwai wanda matsalansa ya samu soyayyar gaskiyan amma gidansu yarinyan ba a son sa. Akwai kuma wanda yana so ana so, gidansu yarinya ana son sa, amma shi gidansu ne ba a son yarinyan ko ba a son sa tare da yarinyan. Akwai wanda kowa ana so amma ana kawo mai maganganu marasa daɗi akan yarinyar, ko kuma ita ana kai mata maganganu marasa daɗi akan mutumin. Akwai matsaloli da yawa. Akwai wanda zuciyarsa adda matsala. Misali, duk yana soyayya da yarinya amma da ya ga wata sai ya ji ya fi son wannan da waccan. Kuma idan da zai koma mata zai ga wata, still zai ga ya fi son waccan da ita. Shi kowa yana so, kowace gani yana da saurin kamuwa da su. Akwai wadda kuma mace ce. Akwai kuma wadda matsalanta idan saurayi ya zo gunta sau ɗaya ba zai ƙara zuwa ba. Akwai wadda mata kasa samun saurayi. Akwai wadda tana soyayya da mutum, soyayya ta Allah, da ta mai maganar aure ya tafiyan shi ba zai dawo ba. Akwai matsaloli makamantan waɗannan sosai sosai. To me za mu yi a nan? Idan muka ce mu ɗauki kowane matsala mu tattauna a kanta, bidiyon zai yi tsayi sosai fiye da tunani. To me ya kamata mu yi? Za mu faɗa muku hanya ƙwaya ɗaya wadda dukkan wannan matsalolin za ta magance muku su insha Allahu. Sannan kuma ga wanda yake so a yi magana a kan matsalansa specific, zai iya yi mana magana, ya yi mana comment a wannan bidiyon kuma a wani bidiyo ne, kuma ya taɓa like. Da dai mana magana a matsalanta, to za mu ɗauko iya wannan matsalan tasa sai mu yi magana a kanta. Za mu faɗa maku solution ƙwaya ɗaya. Ƙwaya ɗaya ne wanda insha Allah ba ma wai fannin soyayya ba, ko menene yake damunka a duniya, wannan hanyar ita ce za ta warware ma da yardar Allah. Ita ce addu'a. Addu'a ita ce za ta warware kowane irin matsala. Kawai na ƙirƙiri wannan bidiyon ne domin in faɗa muku wannan addu'a. Addu'an nan tana da matuƙar muhimmanci. Tana da matuƙar muhimmanci sosai sosai, don Allah kowa ya dinga amfani da ita. Wannan addu'a ita ce: Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahalan wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahala. Ita ce addu'a. Da fatan kowa zai haddace ta. Na san mafi yawancin mu ma mun san ta. Kawai dai mun ba mu ɗauke ta serious sosai sosai haka ba. To insha Allah wannan in muka ɗauke ta serious, Allah zai wanye mana. Don haka duk wanda yake da wani matsala wanda yake son a yi bidiyo a kansa, a kawo hanyoyi na hikimomi waɗanda zai bi ya solve wannan matsalan, to a shirye muke, a mana comment. Mun gode.